أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatu cikin wani littafi mai albarka, littafin ƙawa'idi, sanin makama addinin musulunci bisa ga fahimtar musulunci. A wannan rana ta mai albarka, rana ta Alhamis, satin da ya gabata mun tsaya a wato ainihin babi na 13, yau za mu tashi a babi na 14, babu fara'idu tayammum, babin da yake bayani akan farillan taimama. Mala yake cewa, wa amma fara'idu tayammum, amma kaga farillan taimama fa sab'atun, guda bakwai ne. Awwaluha an-niyyatu. Mala ya ce farko kafin mutum yayi taimama akwai niyya. Dama ita niyya ita ce farkon abin da mutum zai fara kudurawa ya kulla a cikin zuciyarsa kafin ya shiga inda shiru, kafin ya shiga cikin kowane aikin ibada. Domin ita niyya ita take gaskatar da aikin mutum karɓaɓɓiya ce koko akwai matsala a ciki. Allah ya samu niyya mai albarka. Na'am. Mala ya ce, inda mashil wajahi fardun, yayin da mutum yake shafan wato ainihin a fuska, farilla ne ya yi wato niyya. Yayin mutum ya je zai yi wato shafan fuska, in yayi bugu na farko da ya taimama, ya ɗan karkaɗen akwai haswa da sauran sakuwa da sauran tsinke-tsinke, sai wato ainihin juya hannayensa sai ya shafa fuskarsa. To wannan niyyar yayin da zai yi wato ainihin shafan fuskar ita ce ake nufi da farilla ce. Wal fauru, da gaggautawa yayin da mutum ya yi bugu na farko da kuma in zai yi bugu na biyu domin shafan hannayensa. Ya gaggauta, kar ya yi shafan fuska ya jinkirta tsawon lokaci kafin nan ya yi shafan hannaye. Wadarbatul ula fardun, bugu na farko ma farilla ce, domin sai an yi bugun kafin a samu daman yin shafa. Ba halin mutum ya ce zai yi shafa zallan hannayensa a fuska ya ce tayammuma yayi, bai yi ba. Ai tayammuma ma in ana yi ne da kasa sa'idun qahirun, da kasa mai sarki mai tsafta. Na'am. Mala ya ce wa mashul yadaini ila alqu'aini, da wato ainihin shafa hannaye zuwa wuyan hannu. Idan mutum ya shafa hannayensa zuwa wuyan hannu, wannan shafa wato ita ce ake nufi da farilla ce. Wa nas'ul hatami, da kuma cire wato ainihin zobe. Idan mutum ya cire zobensa, ana buƙata farilla ne ya cire zobensa an asabi'ihi, game da wannan zobe daga wato ainihin yasunsa, farilla ne. Li'anna turaba la yadkhula tahtahu, domin kasa baya shiga ƙarƙashin zobe. Duk lokacin da mutum zai yi bugu, in yana ƙoƙarin shafa hannayensa, ƙasa ba zai iya shiga tsakanin zobe ba. Shi yasa ake ce mutum ya cire zobensa, ajiye a gefe, ya yi bugu, ya yi shafan fuska, ya yi bugu, ya yi shafan hannu, ya tsatsefe yatsunsa ta yadda ƙasa zai shiga ƙarƙashin wannan zobe. Allah ya samu dace, Allah ya kara mana nasara da fahimta, ya kara mana dacewa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allah ya kafarta mana kurakuranmu, ya kara mana ayyukan da muka yi na alkhairi, kurakurai da muka yi, Allah ya kara mana wato ainihin afuwa da yafiya.